Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 'Yan uwana ne, barkanmu da warhaka. Ina ma kowa fatan alkhairi. Ni ne naku Ɗaha Aminu da kuka sani a YouTube channel ta Ɗaha Al Tech TV. Insha Allah a bidiyo yau, inda wayar ka Samsung kamata ce ka siya ka san wannan. Menene zan koyar da mu wannan bidiyo? A bidiyon mu na yau, idan kamar yadda na faɗa, idan wayar ka Samsung ne, ya kamata a ce ka siya ka kalli bidiyo nan tun daga farko har ƙarshe. Don bidiyon zai nuna ma yadda za ka gane matsalar gilas naka, gilas naka na da lafiya ko bai da lafiya, speaker ka na da lafiya ko bai da lafiya, da dai sauransu. So ta yaya za ka yi ka gane wannan abu? Da farko za mu shiga dialer kamar yadda kuke gani. Ni bari in shiga nawa kenan, wurin number, wurin danna nambobi kenan zan ce da Hausa. Idan ka tashi sa code ɗin, za ka sa *#0*#. Idan ka danna wannan code, ba sai ka danna wurin kira ba, zai kawo ka waje kamar haka. Bayan ya kawo ka waje kamar haka, a yanzu misali kamar na son duba lafiyan wannan speaker, ya speaker ta yake. Kamar da kuka sani, Samsung tana zuwa ne da speaker biyu. Akwai speaker na right side, akwai speaker kuma na left side. So kamar da kuke gani, idan ina so in ji speaker na right side, ina zan taɓa? Kamar da kuke gani, akwai wani wuri a nan wurin inda aka rubuta speaker. Idan ina son shi, sai in zo in taɓa wajen kamar haka. Bari in taɓa muku wajen kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani, ga wani wuri a nan, speaker shine na right side. Bari in taɓa shi mu ji ya yanayin wannan nashi yake. Kamar yadda kuke ji, ga speaker ya taɓu kuma kun ji yadda yake. Idan yanzu ina so in taɓa speaker kuma na left side, ya zan yi? Kamar yadda kuke gani, ina son taɓa speaker na left side. Kamar yadda kuke gani, ga shi nan wurin speaker na left side, na gefen hagu kenan. Shi ma zan taɓa kanshi, zan yi clicking kanshi. Kamar yadda kuke ji, ga shi nan yadda yake yi, speaker na nan lafiya kenan. Sannan idan ina so in gane ya glass na yake, glass na na da lafiya ko bai da lafiya. So a sama nan akwai inda aka rubuta sensor, a gefen shi akwai inda aka rubuta touch. Kamar yadda kuke gani, ga wajen kamar nan, nan gurin da nake taɓawa, kamar yadda kuke gani a screen naku, touch wurin za ku taɓa. Bayan kun taɓa waje kamar haka, kamar yadda kuke gani, za ku ga wani box box haka. Wannan box box ɗin, duk wani gurbi da ka gani a cikin box, za ka sa hannunka ka ja shi kamar haka. Kamar yadda kuke gani, bari in sa hannuna. In ka sa hannunka za ka ja, duk inda ka ja ka ga ya nuna ma wannan green, haka na nufin wajen na da nuwa. Amma duk inda ka ja idan ka ga bai nuna ma wannan colour ba, haka na nufin wajen na rikici. Za ka ja gaba ɗaya, za ka ja daga farko har ƙarshe. Duk inda ka ja ka ga bai jawo ba ko ya nuna ma ba daidai ba, to haka na nufin wannan wajen ne yake rikici. Kamar yadda kuke gani, glass wannan glass ne na iPad. Kamar yadda kuke gani, gashi nan yana taɓawa, ko ina yana taɓuwa. Gashi nan ko ina yana taɓuwa jikin sensor ɗin, a jikin touchpad ɗin. Kamar yadda kuke gani, gashi nan kusan na cike gurbin gaba ɗaya. Kun ga ya fita, hakan na nufin glass ɗin na da lafiya. Sannan a nan gurin, ta wannan wuri haka, akwai sensor. Idan ka zo ka taɓa sensor, kamar yadda kuke gani, za ku ga rubutu na da gudu, rubutu na gudu. To menene wannan rubutun da yake gudu yana nuna wasu nambobi yana gudu? Idan ka zo nan, kar ka tsorata a wayanka ta ɓaci ko wani abu. A nan wurin zai iya nuna ma, a sama nan za ka iya ganin wurin da suka rubuta graph. A nan sama kenan za ka iya ganin wurin da aka rubuta graph kamar yadda kuke gani, ko kuma power noise wannan ɗin nan, power noise test, ko kuma graph, ko kuma light sensor, ko graph, ko image test. Idan ka ga waɗannan duka, hakan na nufin sensor ka na da lafiya. Ko da a ce baka gansu duka ba, idan ka ga light sensor ko graph ko image test ko graph ko power noise test, haka na nufin wannan naka na da lafiya. Sannan a nan gurin dole idan ka zo, in ma baka ga ɗaya daga cikinsu ba, in dai ka ga nambobin nan yana gudu yana reading, hakan na nufin cewa wannan nambobi na nan gurin da kuke gani, idan kun same su suna reading, kada ku taɓa display ko kuma wannan something self test ɗin nan, kar ku taɓa shi, self test ɗin nan kar ku taɓa shi shi ma. So in kun samu dai yana gudu dai, hakan na nufin sensor ku na da lafiya. Sannan za ku iya dawowa baya idan kuna son ku sake duba wani abu ɗaya daga game da abun, za ku iya sake dawowa baya sai ku duba su.
A kamar da kuke gani, a nan sama akwai inda aka rubuta red, akwai inda aka rubuta green, akwai inda aka rubuta blue. So a nan za mu taɓa vibration mu ji ya yanayin vibration nata yake. Kamar da kuke gani, gashi na taɓa vibration, kun ga wayan ta nuna min haka. So yanayin vibration nata gashi nan, tana da vibration mai kyau. So bayan ka taɓa vibration, sai ka danna baya ka fita. Sannan a nan gefe da kuke gani akwai wuri da aka rubuta mega cam. Kamar yadda kuke gani, bari nuna muku. Gashi nan mega cam ya nuna kyamara kamar yadda kuke gani. Gashi nan a nan ya nuna kyamara. So bana so ku ga fiska na ne, shi yasa da yake ina office ne yasa na nuna. So bari in fita wajen mega cam. So a nan wurin akwai soft key. So bari ku ga soft key nan yadda yake. So shi ma za ka fita, zai nuna ma colour kamar haka. A nan da dama dai za ku samu abubuwa da dama wadda ba ku yi tunanin za ku san da su ba, wadda zai sa ku yi testing na wannan wayan ku ta Samsung. Sannan wannan process ɗin iya Samsung ne take yi. Sannan a nan wurin ga red, za ka iya zuwa ka duba, za ka iya zuwa ka duba. Ga green, za ka iya taɓa shi ka duba shi shi ma. Sannan a gefe ga blue, shi ma za ka iya taɓa shi ka duba shi. Sannan a nan wurin ga wurin da aka rubuta dimming. So shi ma za ka iya taɓa shi ka duba kalolin yadda suke. Sannan akwai abubuwa da dama dai. Ga wannan a nan wurin da kuke gani, front camera. So bana so ne ku ganni. So a nan kuma nan wurin ga wurin da aka rubuta welcome test, shi ma za ku iya taɓa shi ku gani. Shi ma kamar irin na ɗazun ne, amma shi ba kowane Samsung bane yake da wannan abu, sai babban Samsung kamar irin su Tab haka ko kuma irin manya manyan waya haka, manya manyan Samsung. So a nan wurin ga IR light. So a nan wurin za ka iya ganin wannan naka channel up naka, za ka iya taɓa shi. So za ka iya bincike ma a nan wurin sosai. Gaskiya ni ina jin daɗin wannan wurin ma sosai. Ta wurin volume ko wani abu ko wani abun da ya danganci wurin, abun da ya danganci wani abu makamantan haka. Abubuwa da dama dai code nan yana da shi. Sannan idan baka san wani abu ba, da Allah za ka iya tambaya ko za ka iya bar mana comment. Sannan wannan code ɗin ba iya Samsung kaɗai ba yake amfani. In dai abun da ya shafi Android ne soft touch, so a waya soft touch, so a gaskiya wannan a Samsung kaɗai yake yi. Amma in dai abun da ya shafi ƙananan waya ne, wannan yana wiping na ƙananan waya. Misali waya handset haka, keypad. So kamar irin Abba Gida Gida da dai sauransu. Idan ka zo ka sa *#0#, so shi ma zai nuna ma "Do you want to delete the all test data?" So idan ka taɓa yes, zai yi ma wiping na wannan ƙaramin wayan. Abun da nake nufi da wiping a nan, ba wai zai ma wiping na nombobin ciki ba, nombobin da suke cikin SIM naka da kuma abubuwan da suke memory ka. No, zai ma wiping na abun da yake kan waya. Zai dawo ma da wayan sabuwa ko da akwai memory, akwai SIM a ciki. Idan ka sa wannan code ɗin, ba abun da zai sami SIM naka da memory ka. Sai dai abubuwan da suke kan wayan. Idan ma akwai wani virus ko kuma akwai wasu abubuwan da suke sa wayan ya carke ko wayan yana ma abun da baka so. So wani lokacin ma za ka ga wani ƙaramin waya a batur nashi na da matsala. Wannan code ba ƙaramin taimako ba yake yi. Idan ka sa wayanka yayi yanka ɗaya, sai ka ga ya mutu ko yayi wani abu makamancin haka. A gaskiya idan ka sa wannan code ɗin za ka ji daɗin shi. So a keypad ɗin idan ka tashi sa wannan code ɗin, shi ma za ka sa *#0#. So zai nuna ma "Do you want to delete all the test data?" Idan ka taɓa yes ko okay, ya wadatar. Idan kuma ka sa wannan code ɗin a ƙananan wayan ma, ba kowane waya yake zaɓa ba, amma kamar irin su Abba Gida Gida da dai sauransu suna yi. Idan a wayanka ka ga bai yi ba, za ka iya sake sa *# sai ka sa 12345 sai ka sa hash. Shi ma zai yi, amma iya keypad ne wannan yake yi. In wancan bai yi ba a wayarka ta keypad, in ka gwada wannan zai yi. So duka duka a nan na kawo ƙarshen bidiyo. Idan bidiyon ya burge ka, ka danna min like, ka min share. Idan kuma yau ne farkon ziyartar ka channel tamu ta Ɗaha Alkurush Tech TV, da Allah ka danna min a sama za ka ga wani jan button aka rubuta subscribe, sai ka danna alamar subscribe, ka danna alamar kararrawa, ka zaɓi all. Hakan zai sa YouTube su yi notifying naka da zarar na ɗaura bidiyo. Duka duka a nan na kawo ƙarshen bidiyon. Wassalam.